Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Yau muna bikin Kirsimeti, a ran da aka haifi Yesu Mai Cetonmu. Saboda haka, sa'an da muke wannan biki, muna tunawa da yadda Allah ya zama mutum domin ya koya mana yadda za mu yi rayuwarmu. Bari mu roƙi Ubangijin Allah ya sa albarkansa na zuwan Yesu a wannan duniya ta ba mu salama, kwanciyar rai da bangaskiya. Mu yi addu'a. Ya Allah Ubanmu, ka halicce mu 'yan Adam cikin zaman adalci, amma mun hallaka, sannan ka ba mu ɗanka don ya cece mu. Ga shi ɗanka ya zama mutum mai shan wahala kamar mu. Muna roƙonka ka ba mu rabonmu cikin nasa madawwamin rai, shi wanda yake raye tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah har abada abadin. 'Yan uwana cikin Yesu Almasihu, yau daga cikin karatunmu daga bisharar Luka Sura 2 aya 15 zuwa 20. Mun ji bayani akan yadda mala'ika ya bayyana ga makiyaya, ya ba su bayani akan haifuwar Yesu Almasihu. Bayan ya gama ba su bayani, littafi ta nuna mana cewa sun yi hanzari saboda su koma su je su gan shi jariri Yesu su kuma yi masa sujada. Wannan koyarwa ko kuma wannan ziyara ga mala'ika zuwa ga makiyaya ta koya mana darasai da yawa a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Amma kafin mu yi wannan, menene Kirsimeti? Kirsimeti ta ƙunshi kalmomi biyu ne a haɗe, wato misa da kuma Kristi. Idan muka haɗa wayannan kalmomi guda biyu, ya zama misa na Kristi. Saboda haka duk lokacin da muke yin wannan misa ɗin, muna tunawa da asalin ma'anan misa, wato godiya. Idan muka juye ma'anan, zai nuna mana cewa a wannan rana ita ce rana ta godiya saboda Kristi. Kuma idan muka duba a cikin duka wayannan abubuwan da Allah ya mana, za mu ga cewa rayuwar Kristi ya cancanta godiya. Domin a kowane lokaci sa'an da muke yin godiya ga Allah, muna tunawa da irin abubuwan da ya yi mana da abubuwan da muke so ya yi mana a cikin rayuwarmu. Saboda haka, 'yan uwana cikin Yesu Almasihu, wannan ranar Kirsimeti babbar rana ne ga mu mabiyan Yesu Almasihu. Saboda a ranar nan muka samu tushen cetonmu. Amma kuma in muka koma ga cikin karatunmu da muka samu a yau, mun ga cewa akwai darasai wanda ya kamata mu karu da su a cikin wannan rana, wanda ya kamata mu koya daga haifuwan Yesu da kuma duka labarin da muka samu a yau na haifuwansa. Ɗaya daga cikin darasan shine ta ce mana kada mu tsorata da farawa cikin ƙanƙanci. Domin waɗansu lokaci mutane sukan duba su ga kamar cewa duk wani abun da yake zama na Allah dole ne sai ya fara babba. A'a. Idan muka duba cikin labarin Yesu, za mu ga cewa lokacin da Yesu zai zo, bai zo daga babban ƙasa ba, ya zo daga Nazareth. Abin da ya sa Nathaniel kenan ya ce, har wani abin kirki zai zo daga Nazareth? Yesu bai ji tsoron farawa daga ƙanƙanci ba. Idan muka duba lokacin da aka haife shi, an haife shi ne a mene? A ɗakin dabbobi. Sannan an ajiye shi a cikin kumbin dabbobi. Duka wayannan abubuwan abu ne kamar na kunya, amma kuma mene? Allah ya nuna mana cewa idan muka sa zuciya muka fara ko da cikin ƙanƙanci, sai ka ga mene? Akwai nasara. So a yau Allah nuna mana cewa a cikin ƙanƙanci akwai nasara, a cikin ƙanƙanci akwai ɗaukaka, a cikin ƙanƙanci akwai duka abubuwan da za mu samu, musamman idan suna tare da Allah. Darasinmu na biyu shine lokacin da mala'ikan nan ya zo ya sami Makiyayan nan, an gaya mana cewa bayan ya ba su labarin duka abin da ya faru, an gaya mana sun tashi da hanzari sun koma saboda mene? Su je su ga shi Yesu su kuma masa sujada. Me wannan ta koya mana? Ta nuna mana cewa a cikin rayuwarmu na yau da kullum dole ne mu sa himma ga wurin aikata alheri bayan mun samu taɓawan Ubangiji, bayan mun samu ceton Ubangiji. Ya kamata mu tashi da hanzari kamar wayannan mutanen, mu ma mu je mene? Mu yi ma Allah sujada. Sannan sujadan mai zama mene? Ta wurin aikatawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu aikata a yau da kullum. Saboda haka wannan Kirsimeti ta nuna mana cewa mu ma za mu iya mu tashi kamar da makiyayan nan suka tashi. Mu ma za mu iya mu je mu masa sujada kamar da makiyayan nan suka masa sujada. Mu ma za mu iya mu je mu shaida labarin nan kamar da makiyayan nan su ma suka shaida labarin nan. So kada mu bari wannan rana ta zo ta wuce ba mu yi ɗaya daga cikin wayannan abubuwan ba. Ɗaya daga cikin darasin da za mu samu kuma shine za mu gan cewa catechism namu ta gaya mana cewa bishara ita ce labarin ayyukan Yesu da koyarwansa a duniya. Idan muka duba haifuwan Yesu a yau, za mu san cewa yau aka haifi bishara. Amma kuma idan Yesu ba a haife shi yau ba, ta yaya za mu fara? Shi ne sa haifuwan Yesu ya zama mene? Ya zama babban koyi a gare mu. Yau ita ce tushen bishararmu. Sa'an da muka tuna da wannan bishara, za mu tuna cewa Allah wanda shi ne ya halicce mu ya zama mutum saboda mene? Ya koya mana da mu ma za mu koma mu zama kamar Allah. Kuma babban bisharan da yake ciki shine mene? Shine ceton da muka samu. Darasin da za mu koya kuma daga cikin wannan mabiya da shi shine za mu ga cewa mene? Yau ita ce kamar wayewan safe domin ceto. A cetonmu an yi annabci da yawa akan Yesu Almasihu. Shi ne sa Ibraniyawa Sura 1 aya 1 zai gaya mana cewa a zamanin da Allah ya magana da kakannin kakanninmu ta wurin annabawa da sauransu. Amma a wannan zamani ya yi amfani da ɗansa ne saboda ya ba mu bayani. Idan Allah yana so mu mu zama mutane masu tausayi, ya koya mana wannan ne ta wurin rayuwar Yesu. Idan Allah yana so mu mu zama masu haƙuri, idan yana so mu mu zama masu bangaskiya, duka wayannan abubuwa ɗin mun samu mun koye su ne mene? Ta wurin rayuwar Yesu Almasihu. Saboda haka idan muka duba rayuwar Yesu a yau, za mu ga cewa mene? Rana ne mai kyau, rana ne na farin ciki, rana ne na cetonmu, rana ne kuma wanda dukkanmu za mu iya mu taru mu ce, kai, mun gode ma Allah da mun samu mun kai wannan rana. Ɗaya daga cikin darasin da za mu samu kuma shine ya nuna mana cewa mene? Ceton Allah ba na Yahudawa kaɗai ba ne, kuma ceton Allah ba na masu arziki kaɗai ba ne, kuma ceton Allah ba na masu ilimi kaɗai ba ne. Wanga ceto da Allah ya kawo, me yasa bai je ya gaya ma sarki da farko ba? Ya koma wurin makiyaya. Ya nuna mana cewa mene? Nasaran da mutum zai iya ya ci ba ta wurin ilimin shi yake ba, ba ta wurin dukiyar shi yake ba, amma mene? Ta yawan kaunan da yake ma Allah. Saboda idan mutum na kaunan Allah, sai ka ga ya kaunaci ɗan uwan shi. Idan mutum na kaunan Allah, sai ka ga mene? Ya tausaya ma ɗan uwan shi. Wannan shine lokacin da za mu nuna asalin kaunan Allah kamar yadda shi ma Allah ya nuna kaunarsa zuwa gare mu. So a kowane lokaci muna roƙon Ubangijin Allah saboda yawan alherinsa da kuma wannan rana da ya ba mu na Kirsimeti, wato godiya saboda rayuwar Yesu, godiya saboda Allah ya zama mutum, godiya saboda mun samu tushen ceto, godiya saboda cetonmu ya tabbata, godiya saboda duka alherin da Allah ya mana. Idan muka kumsa wayannan abubuwa duka, za mu ga cewa mene? Kirsimeti ya zama abun alheri a gare mu. Ko da shike yawancin mutane ba za su same ta kamar da suke so ba, amma abu ɗaya da muka sani shine an haifi Yesu, kuma Yesu nan ya zo saboda ya cece mu ne, da masu rai da matattu. Saboda haka muna roƙon Ubangijin Allah bari ya ba mu dukan alherinsa, ya kuma sa wannan Kirsimetin da muka shiga ciki ta zama da alheri a gare mu, ta zama da cin gaba a cikin duka abubuwan da za mu yi, ta kuma ba mu salama da kwanciyar rai. Mu yi wannan roƙon albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Mu yi addu'a.
Ya Allah, mun gode maka saboda baiwan ɗanka Yesu Almasihu a cikin wannan duniya. Mun gode maka kuma saboda wannan baiwan bangaskiya da ka ba mu. Gashi muna sa zuciya a cikin zuwan Yesu a cikin wannan duniya. Bari mu karɓi wannan bishara ta rayuwar Yesu ta zama da amfani a gare mu a yau da kullum. Mai wannan roƙon albarkacin Yesu Almasihu wanda yake raye da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah har abada abadin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya albarkace ku yanzu da har abada abadin. Mun gode wa Allah.